Biyar haka. Misali ka ce ya tasa'alun.
Amma yatasaalun anil naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun.
Yawwa. Na'am. Na'am.
Kalla sayalamun.
Na'am.
Summa kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibali autada wal jibala autada.
Na'am. Na'am. Aya bakwai kenan insha Allah.
Nan farko yana
Kaga kayi ƙoƙari a farko, amma an fara da aya bakwai. Ai kayi ƙoƙari gaskiya.
Ai na gaya kamar yadda na gaya ma magana da insha Allah in dai mutum yana riƙe lyrics ɗin waƙa, insha Allah za ka ga Qur'ani ba zai ba shi wahala ba.
Qur'ani ba zai bashi Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma na ji ka ce baki na yana riƙe larabci.
Yana riƙe larabci sosai ma kuwa.
So aka maka Allah, Allah shi albarka, na gode sosai.
Amin ya Allah, amin ya Allah, Allah ya taimake ka, Allah ya taimaka.
So jama'ar jama'a ku mana addu'a.
Allah ya ba da nasara eh.
Yau mun fara reading Quran recitation and it's gonna be serious insha Allah.
Eh.
Alhamdulillah, kuma zan ƙara zan gode wa waɗanda suka bani jallabiya yau, wato IAA Giwa da ke Haji Camp. Yauwa, Allah ya sa albarka a kasuwancin su suma IAA Giwa, ni ina musu talla as an ambassador. Suka bani jallabiya nan suka ce min insha Allah ka fara zuwa Islamiyya da wannan jallabiyar. From the CEO Abdulaziz Sunusi, CEO na IAA Giwa da ke Haji Camp. Yauwa, opposite
Opposite Custom Barrack.
Custom Barrack. So aka ramaka Allah ya addu'a.
To, yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka sanya albarka a wannan karatu namu.
Amin.
Allah ka sanya albarka a wannan karatu namu.
Amin.
Allah duk bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya kyautata makwancin su. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Bukatun mu na alkhairi duniya da lahira Allah ka biya mana. Duk masu taimakon wannan harka ta wannan bawan Allah dan ganin shiryarsa da ci gabansa, Allah ka taimake su. Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka sanya albarka a rayuwarsu. Ka sanya albarka a neman su.
Amin.
Shi ma Allah ka sanya albarka a neman sa.
Amin.
Dukkanin abin ki Allah ka nisanta shi da shi.
Insha Allah. Amin.
Allah ya ƙara mana shiriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu saurare na daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi walillahi alhamd. Game da akwai tambihi da nake so amfani da wannan dama domin duk wata gaba da aka samu akwai matuƙar muhimmanci a yi wa mutane tambihi da jan hankali, musamman irin wannan abubuwa da suke faruwa da za ka ga celebrities ne, wasu mawaƙa ne, wasu kuma za ka samu 'yan menene comedies ne da sauran abubuwa makamantan wannan. So Allah subhanahu wa ta'ala da ke roƙo ya ƙara mana shiriya. Wato ba ɓacewa mutum ba ne abin mamaki, shiriya da mutum za ka ga ya dawo kan hanya ita ce abin mamaki. A taƙaice shi wannan bawan Allah na ji tun da aka fara kes ɗinsa ban ce komai ya kai ba. So amma wannan abin da na gani ya matuƙan ja hankali na, kuma na yi matuƙar jin cewa akwai abubuwan da dama da ya kamata a ce muna la'akari da su yau da gobe game da mutanen da muka ga sun buɗe ko sun kauce hanya. So da dama wasu lokuta ba kyara ba ne ko musgunawa ko cin mutunci ko kuma zage-zage da tsinuwa ke daƙile abubuwa. A wasu lokuta galiban ma zan ce ja a jika da kuma maganganu masu daɗi sun fi taimakawa mutum ya dawo ya gyara ɗabi'unsa fiye da a ce kun zage shi ko kun ci mutuncin ko kun tsine masa. So wasu lokuta tsinuwa idan ya yawa yakan yi tasiri wajen bauɗewar mutane da kuma ƙara nesantuwa zuwa ga gaskiya. Duk da akwai mutanen da sun cancanta su karɓi tsinuwa ko ba ku tsine musu ba Allah ya tsine musu. So amma wasu mutane suna taimakawa wajen ƙara lalacewa saboda irin maganganu da ake yi. Ko da yaushe za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwaɗaitar da mu yake yi zuwa ga mu yi ƙoƙarin jawo mutum zuwa ga hanya madaidaiciya don ya gane gaskiya. Ya fi mana alheri fiye da a ba mu raƙuma 100. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyanka ya fi alheri sama da a baka raƙuma 100. Sannan Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, ya kuma ce duk wanda ya nuni zuwa ga alheri to yana da ladan wannan mai alkhairin kamar shi ya aikata. To duk wanda Allah ya shirye da shi ta hannunka, duk alherin da ya aikata hannunka, wani ya zama sadakatun jariya gare ka. Saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa ire-iren su G-Fresh, matakin da Hizba ta ɗauka, wanda na san dai ba wannan shine karan farko da Hizba ke ɗaukan matakai irin wannan ba. Akwai wata wanda ya taɓa aure ana ce mata Sadiya Haruna, suna taɓa ganin an ɗauki irin wannan matakin a kanta, duk da kasantuwar kuma za mu ga yayi tasiri wannan matakin da aka ɗauka na komawa makaranta mutum ya yi karatu. Hikimar da ya sa Hisba take ɗaukan irin wannan matakan shine duk mutumin da ya kauce hanya ko zuciya ta lalace ta yi nesa da Ubangiji, to babban abin da ke dawo da ita kan hanya ita ce wato su yawan ta'ammuli da Alkur'ani, domin ita Kur'ani takan rayar da zuciyar da ta mutu ne. Saboda haka shi yasa za mu ga cewa Allah yana faɗa cikin Kur'ani, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, sai ce mutashabihan mathaniya taksha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, sai ce wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil fama lahu min had. Allah shi ya saukar da mafi kyawun zance wanda ana mathaniya ne tana maimaita juna, wanda zaka samu taksha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, za ka ga zukatan masu tsoron Allah sannan yana yawan wato tana ratsawa, suna nuna alama, ma'ana zuciya tana rayuwa kenan, ma'ana zuciya ta fara karɓan wani abu mai suna gaskiya. Sannan a wayi gari sun matalina juluduhum, wato jikinsu zai koma ya taushi, wa qulubuhum da zuciyarsu ila zikrillah, saboda sauraron ambatan Allah. Kaga wannan ayan kada tana nuna mana cewa ta'ammuli da Alkur'ani yakan dawo da mutum kan hanya idan yayi nesa da ubangijinsa. Babu riba da zaka ci a sadda wani ya kauce gaskiya, hanyar gaskiya, ko ya hallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda yake zalunci ya bar zalunci, sannan ka ɗauki dan uwanka, ka taimaki dan uwanka wanda ake zalunta ka kwato masa haƙƙinsa. So a taƙaice a nan abin da nake so in ja hankalin mu shine mun san muna da ire-iren su G-Fresh a unguwanni da dama. Galibin su wasu da abin da yasa suka yi nisa da addini saboda a sadda suka ɓace hanya sai muka sallama su, ma'ana mun sallama wa shaidan su, babu wani abin da ya haɗa mu da su sai kyara. Duk da akwai babin da zaka kyara mutum, amma ba duka ba ne. Kamar misali littafin Akhdari ya kawo jawabi cewa baya halatta a abota da ka fasiki, sai ce sai da lalura ya wajaba ka ƙaurace masa. To akwai ƙaurace wanda ita ce afdal. Da ya ce Allah ya ce fahajiruhum hajaran jamila, ma'ana ka ƙaurace masa ƙauracewa mai kyau. Akwai ƙaurace wanda shine mafi a'ala, akwai kuma ƙaurace wanda idan ka yi to shine mafi zama mafsada. Dole ka zauna da wanda kake tunanin in ka ƙaurace masa zai fi shiga mafi munin hali fiye da halin da ya samu kansa. To wannan ƙauracewa a wannan babin bai halatta ba, sai mutum ya zauna da shi ya ci gaba da masa wa'azi. So a taƙaice abinda nake so jama'a su ƙara la'akari da shi shine, annabi yana cewa bashiru wala tunaffiru, ku yi bishara ta fuskan kiran mutane, Allah yana kiran su ya gafarta musu. Ma'ana a riƙa nuna musu har yanzu ƙofa Allah a buɗe take, idan ka dawo ka koma ga Allah, Allah zai yafe maka. Annabi ya ce ka ku kore mutane. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yace ya ku bayina wanda kuka saba min, ma'ana kun bata lokacin ku wajen saba min, kar ku yanke tsammanin daga rahamata, domin Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. To haka a matsayinka na mutumin da ya shiga harkar rayuwa, harkar holewa, harkar saban Allah, baya nufin cewa zai wato ainihin kawo, baya nufin cewa zai ki gafarta maka saboda yawan zunubanka ko kuma yawan lokaci da ka ɗauka kana sabawa Allah. Akwai lokaci da idan ka zo Allah zai karɓe ka hannu biyu, kuma ba a yanke tsammani daga rahamar Allah ga dukkan bawa da ya yadda ya koma ga Allah, da ya yadda ya aje dukkanin abubuwan da yake yi Na sabon Allah ya dawo zuwa ga da'an Allah, duk wannan ƙofa a buɗe yake. So da haka ku buɗe wa mutane ƙofar rahama, kar ku yadda a koda yaushe ku riƙa nuna cewa mutane ba su ba rahamar Allah. Su kuma masu yin irin wannan aikata laifukan, kar su yi tsammanin cewa wannan aikata laifukan da suke ba komai ba ne. Akwai abin da kake ganin shi ba komai ba ne, amma shine sanadin rasa rahamar ka baki da yawa wajen Allah. To a taƙaice wannan dai abin da wannan bawan Allah ya yi na yaba masa, kuma yana roƙa Allah ta'ala ya sa ya ɗore a haka, domin ko wannan hanya ita ce mai bullewa, wancan hanyar ba ta bullewa ko kusa, ba ta bullewa. Duk hanyar da kaga mutum ya bi, Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ke cewa idan kowace hanya a doɗe yake, duk hanyar da zaka bi ka isa zuwa ga Allah a doɗe yake, sai hanyar la ilaha illallah da karantarwa annabi ne kadai a buɗe. Idan ka taho zaka je ka bulle, amma duk hanyar da ka bi ba za ta bulle da kai ba. To a taƙaice wannan yana daga cikin nasiha na da jan hankali na. Allah ta'ala nake roƙo ire-iren su Allah ya shirye mana da su, mu dage da addu'a. Muna da 'ya'ya, muna da ƙanni wanda ya kamata a ce mun dage da addu'a domin Allah ya ganar da su, yafi mu ta musu addu'an tsinuwa da kuma kore su daga rahmar Allah. Wannan shine dai a taƙaice da tambihin da nake so yi. Allah ta'ala ya amfanar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.